Lokaci in ya zo, kun san da baya fashi. Zamanin da muke ciki yau ga al'umma na kaucewa. La la la.
Duk a cikin shirin.
Tarbiyya ta uwaye ce ko ta abokai, ku duba. Ta yi fyaɗe ga ɗiyar wani, takana tasowa. Komai kayo shuka na sani za ka yo girbewa. La la la. Lokaci in ya zo.
Alhaji Barau.
Alhaji Allah.
Barka da warhaka. Mun yi waya da kai, ya kake ce mani akwai albishir mai daɗi wanda za ka faɗa mani. Kake ce ma goro kace, amma sai in ka ce gidana.
Gace dai ka san wani Inspector Umar.
Na gane shi mana.
Yes. To shi ne, duk da dai na san baka harka da ƙananan 'yan sanda.
Na wannan ba abu da shi ne.
Shi ne ya cin wannan inda nake yin sabon ginin nan.
A kan wuri kenan.
Yawwa. Shi ne yake ce min yana so mu magana da shi. Sai na ce mai okay, to ba damuwa. Muka koma gefe. Ka san me ya faru? Sai ya nuna min bidiyon nan.
Eh.
Wannan wanda aka yi, ka san na ce ma an yi man recording na wannan yarinyar.
Ka faɗa min lallai.
To shi ne daga baya sai yake ce min gashi a hannun shi. Wannan shegen yaron ya zo ya kawo mashi shi. Kuma yana so a ɗauki mataki a kaina sanadiyyar bidiyon. To shi ne dai ina mai tabbatar maka ya bani haɗin kai, na bashi 15 millions, muka kai ƙarshe da shi. Komi ya zanna normal, ya goge bidiyon nan gabana, kuma na tambaye shi, na bincike shi akan gaskiya shin meye labarin nan, akwai wani hannun shi ko babu. Ya tabbatar min da cewa ba wani hannun shi. To shine na ce maka kaga wannan ai kyakkyawan labari ne.
Kyakkyawan labari ne.
To yanzu kuma ina tunanin cewa akwai yaran nan, na ji labari domin ɗaya daga cikinsu akwai wanda ya kira ni ya ce min an samu nasarar an so wayar yaron nan shi ma.
Yawwa, haka ya man daidai. Hujjar da suke takama da ita a wajen alƙali idan mun haɗu kotu yanzu babu ta insha Allah.
Yanzu mun riga mun yi magana da yaran, za su zo hannun gidan naka nan muka yi mahaɗa da su, za su kawo mana bidiyon nan.
Ok, to shi kenan, babu damuwa. Dama abin da nake so kenan, in samu cikakkiyar hujja a wurin alƙali wanda ko da kotu muka shiga alƙali insha Allah sai ya yaba mu a zaƙinta in Allah ya yarda. Dama wannan bidiyon nake so, mutum da ka ce za su iso gidana, so nake dama ita ce cikakkiyar hujja.
Ka gani haka nan zai zama mana wata hanya ce. Ah, ka gama ga yanayin ya kira. Salamu alaikum.
Alaikum salam ya Alhaji.
Ya ake ciki, boss?
Eh dai, amma mun sun tuwo.
Ok, to yayi, ku shigo, ku shigo.
Shigo cikin gidan ne.
Eh, ku shigo.
Ai, mazaje mu je.
Ga su nan tafi. Ai muna iya komawa falo ko?
Ba damuwa. Suna kusa kenan.
Bismillah.
Shuka na sani za ka yi girbewa. La la la.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ya Hajj.
Boss, boss, boss.
Hajj, barka ne. Sannunku. Zanna. Eh, yagwa, na nan. Ya Hajj.
Ya ake ciki ne?
Alhaji babba, barka dai.
Barka ka dai.
Alhaji, ga mu. Ka san mu 'yan faka-faka ne.
Ai ni ma ka san jirace nake da shi ko?
Ƙwarai.
Yanzu ina abun yake?
Ai Alhaji, wayan gaba ɗaya na an shi saboda yaron ya ɓata min rai ne.
Ke? To yanzu ina bidiyon?
Yana cikin bidiyon. Wayan na an shi muka mai na jakuna kaɗan amma.
To kamo mun bidiyon.
To ai kai Alhaji, na ma ga wayar kamar da security take, mu kuma ba mu cire shi ba.
Kai? To yanzu ya za a yi kenan?
To Alhaji, za mu koma, amma kuma yana iya rasa rayuwar shi.
Kai, ku dakata. Boss kake ko wa kake ciki? Abin da nake so, ban son harkar wasa cikin tafiyar ga ko harka ta shashanci. Ina wayar take? Kuma kuna da yaƙinin tabbacin cewa lallai akwai bidiyon cikin wannan wayar?
Alhaji, akwai waya, ga ta a nuna, kuma bidiyon ma yana ciki.
Ina wayar take?
Ga tana, Alhaji.
Ba wani ita nan kawai.
Eh.
Kai boss, kun tabbatar da bidiyon na cikin wannan wayar?
Alhaji, bidiyon nan yana ciki.
Kun tabbatar da haka nan?
Mun tabbata.
Ok, to shikenan, babu damuwa. Abin da nake so yanzu a nan shine ku bani account number naku.
Eh ya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Ofisa, an wani lafiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Jama'a, ya aiki?
Wallahi alhamdulillah. Aiki alhamdulillah.
Madalla.
Ranar da na ganka ina ta magana ka ɗage kai da ke gaya ba lafiya ne halam?
Wallahi ba lafiya, ofisa.
Subhanallah, me yake faruwa hala?
Wasu ne suka anshe min waya, amma suke ƙoƙarin su illata ni.
Subhanallah.
Akan wannan abin da na nuna maka.
Akan wannan abin dai?
Eh, to yanzu suna bibiyar rayuwata ne, duk inda na yi za ka suna bibiya ta min da hankali.
To Babu damuwa, Malam Bello.
Abin har ya kai ga sun samu sa'a amsan man waya.
Babu damuwa, Malam Bello, kwantar da hankalinka. Mu muna nan ne dama don ba ku kariya ire-iren ku.
Na.
Ba ka da damuwa, Malam Bello. Ka kwantar da hankalinka, ka je gida kawai, insha Allah komai zai zo da sauƙi.
To yayi, ba damuwa. To amma dai ofisa, bari ga wata namba nan zan baka.
Ok ta.
Da Allah, ko da wani abu ya faru da ni, ka kira wannan number.
To. To ya baka da matsala.
Sannan bidiyon da na baka, da Allah ka hannanta min.
Babu damuwa malam. Kwantar da hankalinka, insha Allah. babu abin da zai same Ba abin da zai same ka insha Ka kwantar da hankalinka.
So suna bibiyar rayuwata ne fa. Ofisa, da Allah ka taimaka. Na san in ka kira mi wannan number zai yi duk abin da ya dace.
To ya daidai, babu damuwa, insha Allah za a yi yadda ya Babu damuwa, babu damuwa Malam Bello.
Na gode, ofisa. Sai an jima.
Kwantar da hankalinka.
Kai. Bari in koma, kada su samu matsala mutanen nan. Dan na ga ba imani ne da su ba.
Gana cikin matsala. Bari in kira number nan.
Zamanin da muke ciki yau ga al'umma na kaucewa. Tarbiyya ta
Ko kana ganin kyasa sai yanzu wannan kes ɗin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da warhaka, an tashi lafiya?
Lafiya lau wallahi.
Idan Allah, ina magana da wani?
Kana magana da commissioner.
Kwamishina?
Yes.
Wani kwamishina?
Commissioner of police.
Kai, subhanallah.
Hello?
Anya.
Hello? Hello? Hello?
Anya asiri na kan ba zai tono ba. Akwai matsala.
Waye wannan kuma? Gaskiya ko waye wannan bai da gaskiya.
Daga cewa kwamishina kawai sai yanke waya. Kowa ya bai da gaskiya gaskiya. Amma zan iya bincike. Kuma dai. Farko shi ne ya ƙara kira na. Ni bari in kira.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Daddy, barka da warhaka, an wuni lafiya?
Ah, Bello.
Daddy.
Bello, lafiya ko kake?
To, wallahi Daddy, ya aka yi?
Na ka kira ni da sabon namba.
Wallahi Daddy, an samu matsala ne, wasu sun anshe man waya.
Karɓar waya kuma?
Eh wallahi, akan wata 'yan matsala ne, ban dai sanar da kai bane saboda ina ganin case ɗin kamar na miƙa shi ne hannun wani ɗan sanda kafin ka dawo.
Yaro yaro ne. Yanzu kai babanka na matsayin kwamishina ka ɗauki waya ka fara kiran wani ɗan sanda can na daban. Me yasa baka fara kira na ba?
Daddy, na ga case ɗin kamar ba wani dogon case bane, kuma shi wannan classmate ɗina ne shi yasa. Kuma na ga kai baka ƙasa. Daddy, ayi haƙuri.
Ok, kenan ni ban da amfanin komai gare ka.
Sorry,
Abu ya faru da kai ba za ka ɗauki waya ka fara kira na ba, sai ka fara kiran wani can.
Sorry Daddy, ba haka bane.
Ɗan sanda ne ka kira?
Wani abokina ne, Sajan Umar.
Inspector Umar.
Eh, amma yanzu haka na ba shi nambar ka, zai kira ka domin ya sanar da kai.
A na san shi, bari kawai, na san shi, a division ɗin mu yake aiki.
Lalle.
Na san shi.
Amma dai gayan sun anshe min waya, kuma a yanzu haka ma suna bibiyar rayuwata ne.
To ka damu, kana ji Bello?
Na'am Daddy.
Kwantar da hankalinka, ban san ka sa damu. Kana ji, ka natsu.
Na'am.
Ka damu, insha Allah za a kai ƙarshen komai.
To yayi Daddy.
Ka damu, ba na son ka sa damu.
To yayi Daddy.
Yanzu kana ina?
Yanzu yana gida ne.
Yau to shikenan.
Eh.
Kana ji abin da nake so da kai?
Na'am.
Gakka yawan ta fita ko da yaushe, ka fahimta, ka natsu.
To yayi Daddy.
Ka natsu saboda ka ga yanzu bibiyar ka ake.
A insha Allah.
Ina so ka natsu.
Ba damuwa.
To shikenan.
Ba zan je ko ina.
Ka gaida man da mutane. Na
Sai an jima. Na gode.
Subhanallah. Bello, ya aka yi haka wai? Wallahi shi yasa wata sa'a yara ba su da hankali wallahi.
Salamu alaikum. Abokina. Ango. Haba ango. Wai me ka damun kana?
Kai dai bari wallahi. Abokina, ake ciki?
Wallahi Wallahi ni nan na ji ina ta yi ma magana kuma.
Yaushe ka zo nan? Kai dai bari, wato ina nan ina lissafin magana auren ganau, ka sani. Duka yanzu bai wuce sauran sati 2 ba. Wato ina mamaki yanzu ya za a ce sai na tashi na je har Kano na je wurin lefe. Haɗo lefen ga a ce sai an je har Kano wurin haɗo lefe. Gashi yanzu ka san da hanya take. Wallahi.
To kai yanzu, ai kai yanzu komi ya zo da sauƙi abokina.
Kamar
In dan wannan dukka damu.
Kamar
To ni na gani saboda in dai dan wannan abun ne, ba dai dan shi bane. To ai kai yanzu komi nesa ta zo kusa. Dan nan cikin garin Ɗan Saro ina mai tabbatar maka akwai shagon Malam Aminu Dewa.
Nan cikin garin?
Nan cikin garin.
Garin Ɗan Saro.
Nan bakin kasuwa yake. Shagon Aminu Dewa.
Eh.
Yana nan bakin kasuwa.
Ko me kake so misali nan lehe ana iya samun shi nan?
Komi kama da 'yan kunne, sarƙa, shadda, lesi irin wannan wanda ka sani na 'yan matan birni wayayi. Ka gane ai.
Amma ka wallahi haka faranta min. Wato tun ɗazun nan abin da nake tan tunani a kai kenan.
To wallahi yanzu ina
Yanzu ka san me zai faru? Mu tashi mu je shagon. Wallahi ni da ma abin da nake tunani tun ɗazun ya kulle man kai baki da.
To dan Allah abokina ka kwantar da hankalinka.
Tashi mu je
Mu je. Mu je in kai ka har shagon yanzu.
Mu je, mu je da Allah. Haba. Yanzu ai tun ɗazun dama nan tunanin da nake kenan.
Yanzu ba shi kenan ba.
Kai.
Kaga ga shago can wannan nan bakin kasuwa. Ai kai wannan shagon yayi suna wallahi. Ai yaro ne mai yin sauƙi wallahi. Nan ne yawwa. Ya hagan da Allah.
A gaskiya wannan ta alhamdulillah. Assalamu alaikum. Inna lillahi wa inna. Kai yanzu akwai irin wannan naje ina ta wahalar da kai da tunanin tunanin banza.
Ka ji ba dan Allah.
Mu je, mu je.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. An wuni lafiya? Lafiya lau wallahi, haƙuri ya hikima.
Ta kai aboki na wurin nan duniya.
Kai. Ba sai da na gaya ma ba.
Ne da me ake buƙata?
To aboki na ya mai bayani, ka sani ba ne.
A kana ji ko? Alhaji Aminu Dewa. Wato na kawo maka wannan kwastoman ne. Na gane shi yana cikin damuwa ta bin hanya, ya ce dole sai ya je Kano ko Gusau sayan kaya.
Kuma hanya ba kyau.
Yawwa, to shine na gani, to ai muna da shago wanda a daidai a zo a sai kaya ko Kano albarka.
Insha Allah. Yawwa, insha Allah.
To shi wannan abokin na shine na kawo shi. Lefe zai hada, sabon aure zai.
Kuke to ba matsala. Mana duk abin da yake buƙata na akwai shi.
Masha Allah.
Za a samu komi da komi na insha Allah. Akwai leshi, akwai atamfofi, akwai mai golden, akwai cigambi, akwai ABC, akwai mai duwatsu da ake yayi yanzu ga ta nan gurin, kuma ga leshi, iya leshi, kuma ga nan sarka, a bayoyi, talkami na mata nan da shaddodi ga su nan, hada daddumomi ma, kuma ga takalmin mata nan, ga kuma na maza nan, shi ma angon yana so ya abin nan, amma angon da shi ma ɗinka shaddar da ya duka wanda zai hada haka ɗin shi lahiya lau, da kuma shaddodi ga su nan wanda zai hada shi ma da ana iya haɗa mini wanda za su yi, in ma akwai abokan shi wanda za su yi anko lahiya lau nan wannan komai akwai nan, kuma sauƙi za a yi daidai kamar yadda ake yi Kano, ka gane, sauƙi insha Allah. Kuma akwai hijabai, akwai bireziyoyi ga su nan wurin ma dai duk hada kayan jarirai ma dai an samu.
Allah, hada irin kwaran kwataman kayan kwalliya nan.
Hada su akwai duk akwai su, akwai kayan hoda, man shayi, jambaki, 24 hours, gazar, duk ga su nan, har sakokin duk akwai. Sai har Elina ma ake cewa shi ake yayi ma yanzu, Elina Habibi, duk akwai su, lalli duk akwai, komi da komi akwai.
Gaskiya kam Alhaji Aminu Dewa, ya kamata a saita man abokin nan.
To kai aboki, to kamar nawa kake son haɗa ma kai?
Eh, to gaskiya yanzu misali kuna haɗa da kamar irin na nan?
To kaga muna haɗa na irin na 150,000, 200, 180, har 300 ma, har 500 ma an kana so, kai har na miliyan guda kana so, kuma komi za a samu.
Insha Allah.
In har ma na 150,000 ma shi ma za a sa ma komi, kuma insha Allah in aka kai lehen nan wajen su masu uwayen amaran nan, insha Allah ba a cewa ga abin nan yayi.
Yanzu kana nufin idan na bada 200,000 komai ina
Nan 200 har akwati ma za a baka nan wurin. Akwatin kuma biyu za a sa, kuma za a sa maka jikka, a sa maka leshi, a sa maka atamfa, a sa maka abaya, a sa maka jikka, sarƙa, kalkami da sibiriziya, duk komai za a haɗa maka da ake lehi.
Aboki na, salamu alaikum. Gaskiya ka kawo ni kantin sauƙi. Kai Yanzu kana ji mai shago?
Gaskiya kan. Ina jin karanci.
Ga ma account number ka.
Ok, S0 77 70 29 50.
S0. Masha Allah.
Ibrahim Aminu za ka gani.
Masha Allah. Yanzu kana ji, ga kuɗin nan yanzu zan sama dubu A haɗa mun
Ok, yawwa, to komi da komi za a haɗa maka, za a haɗa maka komi da komi nan wurin da akwati da komi za ka zo ka ɗauka. Insha Allah kuma lahiya lau.
Ka gani?
Insha Allah lahiya lau. Komi daidai za a sha insha Allah.
Assalamu alaikum jama'ar Ɗan Sadau da kewayenta. Muna masu farin cikin sanar da ku nesa ta zo kusa.
Na amare masu shirye-shiryen aure, kama daga mata 'yan kwalisa, ina masu shirye-shiryen suna, kama daga masu kayan barka, to ku garzayo ku zo shagon Aminu Dewa don samun cikakken kaya masu inganci. Ga namban mai shagon kamar haka: 08077702950. Sai kun zo. Assalamu alaikum. Samari, Alhaji ko yana ciki?
Kai Allah ka rena mutane da amma kai aka zo kana wani tambayan mu Alhaji na ciki. Ka shiga ka diba a gari. Reno wa wani
Shawo da zuciya ta samari. Sarki. Assalamu alaikum. Allah shi ka bare daɗi. Alhaji Kabiru, kuɗi ya ja Allah. Alhaji Kabiru, duniya a taku. Allah ya ƙara ma nasara, ya ƙara maka Alhaji Kabiru ikon Allah. Kuɗi a jiya Allah.
Malam Aliyu.
Alhaji Kabiru, kuɗi a jiya Allah.
Yau kuma kai ne a gidan Kai ne a gidan na yau kuma.
Ba rai daɗi. Yau ni ne Allah ya kawo ni da je gidanka in ƙara zumunci, Alhaji Kabiru. Allah shi ke ba rai daɗi. Kuɗi a jiya Allah, Alhaji Kabiru. Kuɗi ba damuwar ka bane.
Malam Aliyu kenan.
Alhaji Kabiru.
Yau kuma kai ne a cikin gidana kenan. Ina fatan dai lahiya ko da ka man cikin gidana ko.
To, Alhaji, ka san lahiya irin da ka san yanzu lokaci yadda ake ciki. Banza gashi an shiga manyan kwanuka.
Gaskiya kam.
In ga ire-iren ku Alhaji, ka san in ga ku yawa hannu bai konewa.
To shikenan.
Alhaji Kabiru, kuɗi ba damuwar ka bane.
Ba damuwa, ya isa Malam Aliyu, ya isa Malam Aliyu.
Alhamdulillah Alhaji.
Babu damuwa, kuma na gano magana ka in ta dosa insha Allah.
Masha Allah.
Mutum da ka cin haɗin nan.
Wannan Ba damuwa ba ne insha Allah.
Ko ina hannun. Alhaji Kabiru, rana kake mai raba ma kowa aiki.
Waraka Waraka ta yanke insha Allah.
Alhamdulillah.
In Allah da ba damuwa insha Allah.
Alhamdulillah Alhaji Kabiru.
Alhaji Barau.
Na'am Alhaji.
Ka tafi da Malam Aliyu ga yanan wurin.
Ta.
Ka daga irin dogo tafiyar da ya daga ƙauyen su zuwa wuri na haka misali. Insha Allah komai ya yayi in Allah da kuma damuwa ta wuce gare shi insha Allah.
Alhamdulillah.
Ka je da shi ya Ka ba shi naira miliyan 2.
Allah jikan magabata. Alhamdulillah.
Dan samu kasuwar da zai dan jujjuya haka nan.
Godiya nake Alhaji.
Ya taimaka ma yan uwa da abokan arziki kuma da iyalansa kuma da
Godiya nake Alhaji Kabiru.
Ba matsala, ba matsala.
Allah shi ka ba rai daɗi.
Ba matsala Aliyu.
Kuɗi a jiyar Ubangiji.
Ba damuwa Aliyu, ba damuwa.
Kuɗi saƙon Allah.
Ba damuwa.
Kuɗi ba matsalar ka ba Alhaji Kabiru, godiya ne.
Ka ɗan yi manage da su haka nan don Allah, ba yawa, ba yawa.
Allah saka da Allah saka da Allah sa mu gama lafiya Alhaji Allah ya dafa mana.
Kai haƙuri Aliyu. Ina gaida kuma Malam Isa. Ba matsala, ba damuwa. Amin, amin.
Allah duk inda muka mai na gaba Allah ya sa mana hannu.
Amin Malam.
Rayuwa kenan. Subhanallah. Kaga halin rayuwa ko? Jiya jiya muke da bawan Allah nan. Shikenan Malam Mudi Allah ya mai cika. Eh wallahi. To ya muka ya. Sai dai haƙuri. Ya ta haƙuri dai.
Ai dole.
Allah ya gafarta. Amin. Allah ya ji kanshi. Amin.
Kai, ya kai nan, me kuke yi nan?
Eh, an yi rasuwa ne. Malam Mudi Allah ya ma rasuwa.
Me rasuwa?
Kai baka san mutuwa ba. Aka ce ma Malam Mudi ne Allah ya ma rasuwa.
Malam Mudi, gara ma ce ta ce mutu. Dama ya shiga shegen wani. Ha. Shi Malam Mudi ya mutu. To shi wancan ne ya tsaya idan uba ne. Da kowa ma mutu.
Labai.
Commissioner of Police.
Kai daɗe, barka dai.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Barka dai.
Kaga shi daɗe, daga ina haka?
Wallahi na fito nan masallaci, wani masallacin.
Ok, kayi sallah ne?
Yau da gaske.
To barka da zuwa.
Barka da ya gida.
Allah ya lafiya lau Alhamdulillah.
Ya aiki? Kwana biyu kuma.
Wallahi sai.
Tun ranar nan da na haɗu da kai ofis ko?
Eh.
Ba mu ƙara haɗuwa ba kuma sai yau.
Wallahi dama ina dan ta son in kira wayarka saboda akwai wasu 'yan abubuwa. Ai ka tuna wannan wanda ya koma ofis?
Ok, ranar nan.
Eh.
Lalle na gane shi.
Wannan Alhaji wanda muka gaisa da shi.
Alhaji Kabiru na zai.
Yawwa, shi ba.
Da gaske.
To bayan na koma gida, ina jin shekaran jiya ne, sai gashi ya isko ni gida da shi da wani yaron shi kuma again.
To.
So wai shi abun da yake so dole kuɗin nan sai na anshe su.
Kuma dai.
Wallahi wai dole sai na anshi kuɗin nan.
Ka ji wata
Na ce a'a. Shin ana ansa kyauta dole ne? Ni abun da nake tunani kamar akwai dai wani abun, ko dai tsohon alkali akwai kes ɗin da ya bari nashi, ko kuma a dai akwai abun da ke faruwa.
Yanzu har cikin gida sai da bi.
Wala a cikin gida sai da expose. Ai a hada barazana ya mun.
To.
To Allah ya sa akwai CCTV gidan. Na ɗan bidiyo recording na nashi.
Ƙwarai da gaske.
Ina tunanin insha Allah in na samu dama zan isko ka ofis a in shigar da ƙara.
Ƙwarai da gaske.
Saboda na ga kan shi na ɗan rawa, yana jin kaman kuɗin shi na iya mishi komai.
Kuma tun ranar nan dama ka san irin waɗannan mutanen na ƙauyen gama da sun ga sun fara samun kuɗi. Shikenan sai wani girman kai ya kama su. A ci ranar na na ta wasu maganganu kallon shi da nake.
Lalle insha Allah in na isko ka ofis zan shigar da ƙara.
Ƙwarai da gaske.
Za mu nuna mai wani menene hukuma.
Ya kamata, ƙwarai da gaske.
Gwamnatin ma da kanta hankuri take da mu.
To, ƙwarai da gaske.
Mu ke yankewa shugaban ƙasa ya ci ko bai ci ba.
Ƙwarai da gaske.
Amma shi na ga 'yan kuɗin shi na jan shi. Lalle insha Allah ranka shi daɗe, in na samu dama zan isko ka ofis.
To ai ba matsala. Haka nan za a yi. Lallai.
Lokaci in ya zo.